Sheikh Alkali Salihu Zaria. Sheikh Alkali Salihu Zaria ba bako bane ba a wajen ku, shaharar malami ne da ya shahara wajen wa'azi da uslubin sa wani lokacin na barkwanci. Yayin da ya zo magana kan azzaluman shugabanni da miyagun 'yan siyasa, yakan yi amfani da uslubi mai kaushi, kamar ka ce shi wani mayaƙi ne a filin daga. Yana magana da sautin da yake girgiza gini, saboda mutumin Allah ya bashi kwarjini na jiki da kwarjini na sauti. Malam ya yana gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a jihar Yobe a garin Damaturu. Sai dai yayi kalamai masu kaushi akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, cewa ba kowa bane shi, har da gwamnoni za su riƙa jin tsoronsa suna da bin komawa, saboda ba sa jin tsoron Allah, suna ta komawa cikin wato jam'iyyar APC, wai duk dan kada su rasa kujerar mulki. Wannan maganganu masu kaushi da ake ganin waɗannan su suka janyo ƙarshe ƙungiyar Izala ta dakatar da shi daga yin wa'azi.
Su zama fasikai, sai kalmar Allah ta tabbata a kansu, sai Allah ya darkake su darkacewa gabaki ɗaya. Hadisi ya tabbata daga Sayyidina Ali dan Abi Talib, yardar Allah ta tabbata a gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wannan al'ummar tana aikata ɗaya daga cikin abubuwa 15, Allah zai saukar mata da masifa, Allah zai saukar mata da bala'i. Sahabbai suka ce, menene su ya ma'aikin Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za a mai da dukiyar gwamnati kowa ya saci abin da ya ga dama, annabi ya ce ku saurari zuwan bala'i. Kuma yau wani hali muke ciki? Duk wanda aka ije a wani ofis ya gwaguye ofis ɗin, sai ya cinye ofis ɗin tas, hankalin shi zai kwanta. Da zarar mutane sun mayar da amana tamkar tara Allah ya sanya musu, tamkar ganima, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Da zarar masu kuɗi sun mai da zakar dukiyarsu tamkar tara Allah ya sa su bayar, annabi ya ce ku saurari zuwan bala'i. Da an wayi gari mutum na girmama matarsa yana wulaƙanta mahaifiyarsa, ku saurari zuwan bala'i. Da an wayi gari mutum na girmama abokinsa yana wulaƙanta mahaifinsa, a saurari zuwan bala'i. Da kun ga ana ɗaga sauti ana ba hammata iska a cikin masallaci, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Da kun ga ana girmama mutum saboda tsoron sharrinsa, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Ku dubi yadda gwamnoni ke tsoron Tinubu, ba su tsoron Allah, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Yau in kana APC kai mumini ne, idan baka APC kai fasiki ne, duk sharrin duniya sai an loda maka, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Sai kamfin suke yi saboda ba su jin tsoron Allah. An faɗa ba ku jin tsoron Allah, an faɗa, an faɗa, an faɗa. Wallahi ranar tafiya lahira nan babu zaman duniya. Waye Tinubu? Waye Tinubu? Waye Tinubu? Makiya Allah, maciya amana, mayaudara, ma'ayinta, azzalumai. Kun cuce mu, kun cuci al'ummar manzon Allah, kun cuci musulunci. Ku jira a dashin da kuka zuba, wallahi za ku kwashe, wallahi za ku kwashe shi. Wa ukrima rajulu mukhafatu sharrihi, da kaga ana girmama mutum saboda tsoron sharrinsa. Ku saurari ruwan bala'i, kuma ga bala'i nan muna cikin sa. Wa tukizatul qainat wal ma'azif, da kaga mutane sun riƙe kaɗe kaɗe da waƙe waƙe, ko ina kiɗa, ko ina waƙa, ku saurari zuwan bala'i. Wa shurbul khumur, da kun ga ana shan nau'uka na kayan maye, jikokin ne, ku saurari zuwan bala'i. Wato ulima li ghairillah, da kun ga malamai suna karatu ba dan Allah ba, sai dan me za su samu, ku saurari zuwan bala'i. Iri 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 malamai sun kame bakunansu, illa qalilan minna, sai yan kaɗan daga cikin mu. Mu fa muka kafa gwamnatin nan, mu muka kafa. Wallahi kun ci ta fita dan da uwan miji bi izinin lahi. Kuma power da kuke takama da ita, power Allah ta fita ku. Kuma wallahi duk ɗan sandan da aka haɗa baki da shi gwamnatin nan ta dawo ba zai shiga aljanna ba. Duk sojan da aka haɗa baki da shi wannan gwamnatin ta dawo aka ci gaba da kashe mu, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. A headquarter yan sanda muke, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Aljanna sai dai ka hango ma ciki. Me za a ba ku? Me za a ba ku? Allazina matu min qablina, waɗanda suka mutu kafin mu, saru firashan lana wa nahnu firashan liman ba'dana. Akan su muke tafiya, ku ma rana na nan zuwa, mu ma rana na nan zuwa, duk muna ƙarƙashin ƙasa sai an taka ku. Wasadatul qabila fasiquhum, annabi ce da zaran al'umma sun zaɓi famfararren ɗan iska sun naɗa shi ya zama shugaban su, ku saurari zuwan bala'i. Ba wani ɗan iska da zai koma, in dai ɗan iska ne kai ba za ka koma ba. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Abdullahi Dauda, Dr. Dauda Lawal Dare ya ja daga Ba zai yadda ya haɗa kai da 'yan uwansa a samu tsaro a jihar Zamfara ba. Ga Matawalle, former gwamnan jihar Zamfara, ministan tsaro na yanzu. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, gaba da yanku Allah ya wadaranku, Allah ya wadaranku. Taron ku bai yi amfanin komai ba. Kun ci amanar mutanen Zamfara. Wallahi sai Allah ya fitar wa talakawan Zamfara da haƙƙin su ranar tashin alkiyama. Ku kuma talakawar jihar Zamfara, dan ubanku in ba ku da zuciya ku fito ku yi zaɓe. Hata shi ma shugaban ƙasar, wallahi ka ji tsoron Allah. Ba mu taɓa zaton cewa ba za a saka kafiyu a jihar Zamfara ba. Ka fita daga harkar jihar, ba abin da ya dame ka.
Sheikh Alkali Salihu Abubakar Zaria ya magantu kan dakatar da shi da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna Izala mai headquarter a Jos ta yi bisa caccakar gwamnati da ya yi kan sha'anin tsaron Najeriya. A bidiyon mu kafin wannan mun kawo muku kan yadda shugaban ƙungiyar Sheikh Sani Yahaya Jingir ya gayyaci Sheikh Salihu Abubakar Zariyan da wasu jigajigan malamai na ƙungiyar daga Damaturin jihar Yobe, inda a nan ne Sheikh Alkalin yake gudanar da tafsirin bana, inda ya yi wannan wa'azi mai zafi. A cikin sanarwar da ƙungiyar ta fitar, kamar yadda muka karanto a bidiyon mu da ya gabata, ƙungiyar ta kafa hujja ne da wasu wa'azuzzuka guda uku da Sheikh Alkalin ya yi na dakatar da shi. Babba daga ciki shine wannan karatu wanda ya yi da yunifom ɗin na 'yan agaji, inda ta zarge shi da cewa ya kira sunayen wasu daga cikin jagororin ƙasar nan yana musu wa'azi mai zafi, tare kuma da furta wasu kalamai na zagi wanda ba su dace ba. Ɗaya daga cikin dalilan da ya sa aka dakatar da shi ɗin kuma shine still wata nasiha da kuma huɗuba da ya gabatar a police headquarter da ke Damaturu. Kafin mu ji abin da Sheikh Alkali Zariyan ya faɗa kan wannan dakatarwa da aka yi masa, bari mu saurari ita ma wannan wa'azi wanda ta daga cikin hujja na dakatar da shi wanda ya yi a police headquarter ɗin na Damaturu.
Sai su zama fasikai, sai kalmar Allah ta tabbata a kansu, sai Allah ya darkake su darkakewa gabaki ɗaya. Hadisi ya tabbata daga Sayyidina Ali dan Abi Talib, yardar Allah ta tabbata a gare shi, yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan wannan al'umma tana aikata ɗaya daga cikin abubuwa 15, Allah zai saukar mata da masifa, Allah zai saukar mata da bala'i. Sahabbai suka ce, menene su ya ma'aikin Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan za a mai da dukiyar gwamnati kowa ya saci abin da ya ga dama, annabi ya ce ku saurari zuwan bala'i. Kuma yau wani hali muke ciki? Duk wanda aka ije a wani ofis ya gwaguye ofis ɗin, sai ya cinye ofis ɗin tas, hankalin shi zai kwanta. Da zarar mutane sun mayar da amana tamkar tara Allah ya sanya musu tamkar ganima, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Da zarar masu kuɗi sun mai da zakar dukiyarsu tamkar tara Allah ya sa su bayar, annabi ya ce ku saurari zuwan bala'i. Da an wayi gari mutum na girmama matarsa yana wulaƙanta mahaifiyarsa, ku saurari zuwan bala'i. Da an wayi gari mutum na girmama abokinsa yana wulaƙanta mahaifinsa, a saurari zuwan bala'i. Da kun ga ana ɗaga sauti ana ba hammata iska a cikin masallaci, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Da kun ga ana girmama mutum saboda tsoron sharrinsa, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Ku dubi yadda gwamnoni ke tsoron Tinubu, ba su tsoron Allah, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Yau in kana APC kai mumini ne, idan baka APC kai fasiki ne, duk sharrin duniya sai an loda maka, annabi ce ku saurari zuwan bala'i. Sai kamfin suke yi saboda ba su jin tsoron Allah. An faɗa ba ku jin tsoron Allah, an faɗa, an faɗa, an faɗa. Wallahi ranar tafiya lahira nan babu zaman duniya. Waye Tinubu? Waye Tinubu? Waye Tinubu? Makiya Allah, maciya amana, mayaudara, ma'ayinta, azzalumai. Kun cuce mu, kun cuci al'ummar manzon Allah, kun cuci musulunci. Ku jira adashin da kuka zuba, wallahi za ku kwashe, wallahi za ku kwashe shi. Wa ukrima rajulu mukhafatu sharrihi, da kaga ana girmama mutum saboda tsoron sharrinsa. Ku saurari ruwan bala'i, kuma ga bala'i nan muna cikin sa. Wa tukizatul qainat wal ma'azif, da kaga mutane sun riƙe kaɗe kaɗe da waƙe waƙe, ko ina kiɗa, ko ina waƙa, ku saurari zuwan bala'i. Wa shurbal khumur, da kun ga ana shan nau'uka na kayan maye, jiko din ne, ku saurari zuwan bala'i. Wato ulima li ghairillah, da kun ga malamai suna karatu ba dan Allah ba, sai dan me za su samu, ku saurari zuwan bala'i. Iri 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 malamai sun kame bakunansu, Illa qalilan minna, sai yan kaɗan daga cikin mu. Mu fa muka kafa gwamnatin nan, mu muka kafa. Wallahi kun ci ta fita dan da uwan miji bi izinin lahi. Kuma power da kuke takama da ita, power Allah ta fita ku. Kuma wallahi duk ɗan sandan da aka haɗa baki da shi gwamnatin nan ta dawo, ba zai shiga aljanna ba. Duk sojan da aka haɗa baki da shi wannan gwamnatin ta dawo aka ci gaba da kashe mu, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. A headquarter 'yan sanda muke, wallahi ba za ka shiga aljanna ba. Aljanna sai dai ka hango mu a ciki. Me za a ba ku? Me za a ba ku? Allazina matu min qablina, waɗanda suka mutu kafin mu, saru firashan lana wa nahnu firashan liman ba'dana. Akan su muke tafiya. Kuma rana na nan zuwa, mu ma rana na nan zuwa, duk muna ƙarƙashin ƙasa sai an taka ku. Wasadatul qabila fasiquhum. Annabi ce da zaran al'umma sun zaɓi famfararren ɗan iska sun naɗa shi ya zama shugaban su, ku saurari zuwan bala'i. Ba wani ɗan iska da zai koma. In dai ɗan iska ne kai, ba za ka koma ba.
Tun fa 'yan uwa masu kallo, Allah muku wannan batu na Sheikh Alkali Salihu Zaria ya baza gari, ko mutane na tajin jina, ya ƙara kwarjini da izza a idanunsu, tare da bada shawara ga ita kanta ƙungiyar Izala bai kamata ta ɗauki irin waɗannan matakan ba, duba da kasancewar duk abin da ya faɗi ga gwamnoni da shi kansa Bola Ahmed Tinubu wani abu ne da yake yawo akan harsunan mutane, sawa'un gama garin su ne da ma keɓantattun su mutanen su na musamman daga cikin malamai da ainihin shahararru daga cikin 'yan siyasa da ainihin masana, duba da yanayin kamun ludayin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da irin mu'amalar da take wa talakawa. Kusan matsalar tsaro da ake ciki yanzu, wacce gwamnati koda ta ce ta yi ƙoƙari, ana kallon ba ta ɗauki matakan da suka fi dacewa ba. Haka zalika gayyato Amerika da kamance da Isra'ila da gwamnatin ta, ana ganin duka wani abu ne da lissafinsa zai ƙare ne akan 'yan arewa ba 'yan kudu ba. Don haka gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta tsinci kanta akan wani mukami na bakin jini wanda duk wanda ya ce zai tallata ta ya ɗauka kansa da laba gammu. To irin wannan yanayin, malamin da ya zo ya faɗi abin da ya faranta mutane saboda jimawa da aka yi ana masa mulkin da suke jin baya a yi musu adalci ba, kuma a ce za a dakatar da shi, ba shakka wannan zai ba ƙungiyar Izala bakin jini, zai iya janyo zarge-zargen da ake akan ta cewa ba dan Allah ake abin da ake ba, ana yi ne dan duniya, ya ƙara ƙarfi. Allah Ubangiji ya kyauta.